Sweetheart, yaya kai?
Tafiya aka yi haka ya faru.
Soyayya mana. Nabila, in babu soyayya tsakanin mace namiji, ai haka ba za ta faruwa ba.
Yanzu ka lalata min rayuwa. Ban taɓa aikata hakan ba sai akan soyayyanka.
Nabila, abin da ya faru ya riga ya faru. Idan babu soyayya tsakanin da ke, idan ba son ki nake ba, haka ba zai taɓa faruwa tsakanin ba. After all, auren ki ba zan yi. To menene abin ɓata rai, abin kuka kuma don haka ta faru tsakanin da ke? Da Allah, kwantar da hankalinki, ki mai da komai ba komai ba. Ki shiga ki watsa ruwa, in zo mu mai da ki gida. Nabila, me haka ne? Nabila. Nabila. Ki zo ki watsa ruwa da Allah mai da ke gida. Haba, ke harkar jin daɗi kuma kin zo kina kuka, ba a haka. Nabila, na kamar ranki ya ɓaci akan wannan al'amarin da ya faru. Ya kamata ki sani cewa idan babu so babu ƙauna, babu shauƙi, babu abin da zai kawo haka. Hakan ta faru ne kawai a dalilin sanki da nake da kuma shauƙinki, ba wai haka kawai ba ne wannan abin zai faru tsakanina da ke.
Yaushe za ka dawo?
Duk ran da kike son dawo zan dawo.
Asabe.
Na'am.
Ya kamata tunda har yarinya nan ta furta miki cewa aure take so, ya kamata a yi mata. In so sai ta ci gaba da karatunta.
To kai kawo banda abinka duka duka karatun kwana nawa ne? Tana gama makarantanta kawai sai a ɗaura mata aure.
Na yarda da hakan, za ta yi karatun. To amma ba kya tunanin rayuwar yarinyar nan gaba ɗaya tana cikin danja? Kada ki manta ba, kunya irin ta ƴa mace har ta iya dakewa ta furta miki cewa aure take so, to ai ina ga cewa ya kamata kawai a yi.
A'a wallahi sai na gama makaranta. Yaushe?
Yawwa, Nabila, na gajiya. Alhamdulillah, a makaranta? Allah taimaka.
Haba, ka duba yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure? Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Shikenan. Allah Ubangiji sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin. Haka din ma shine fa alheri, ai ba wani abu ba ne. Haka din shine ma mafi alheri. Na gode. Nabila. Me ke damun ki? Naga kin zauna nan kina ta faman mutsike mutsike.
Wallahi mama, ba na jin daɗi ne.
Me ke damun ki?
Ciki na ke ciwo.
Ciwon ciki kuma? Garin yaya, me kika ci?
Tun jiya da muka ci abinci a makaranta.
To ai ba zama zaki a nan ba, ki zauna kina faman mutsike mutsike. Tashi zaki ki je ki nemi magani domin ki sha.
Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko ba da diban lokaci ba. To ka sani Allah na ganin ka, ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce, ba a bar saye da siyar ba, ba dai rabo da gwani ba, mai da kamar saya ba zai yi wuya ba. Kowa ya shuka kairi.
Ƙawata, me ya faru? Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya, wata na 2 ban ga al'ada na ba.
Yaya aka yi haka?
Kin fi kowa sani.
Eh, na gane, kina nufin Najib kenan? Yanzu kin san me za a yi? Ya zama dole mu je mu nemi inda ake zubar da ciki.
Zubar da ciki, Zainab? Mutuwa fa aka ce ake, ina gaskiya ina ciki.
To ai ya zama dole mu nemo inda ake zubar da ciki. So kike asirin mu ya toni nan ba da dadewa ba? Zubar da ciki.
Wuce mu je ki ɗauko gilanki mu tafi asibiti. Wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe.
Na'am.
Yanzu ki duba irin halin yarinya ta shiga. Abin da nake ga miki, wa gari yawa ya yanzu.
Ni ne wallahi.
Wannan ce ta sa ta kana na ɗauko ƙafa na zo na same ki. Yarinyar nan ba ni ta furta ma halin take ciki ba. Ki duba kunya irin ta ya mace, ta iya dake kunyan nan ta ga miki aure take so. Na zo kuma na ƙara jaddada na ɗora akai ki batta ta auren nan. Amma kika ƙi. Yanzu wannan abin kunya da yarinyar ta ɗauko ba ke kaɗai ta ɗauko ba, har da mu baki ɗayan mu.
Gaskiya wannan duk laifina ne. Kuma na yi nadaman abin da ya faru da ni. Kuma wannan ya zama izina gare ni ga dukkan iyaye waɗanda suke da 'ya'ya irin nawa. Da na san haka ne da na barta ta yi auren. Yanzu ma ni karatun ma a bar shi, ba ma za a ci gaba ba. Ta je duk wanda ta kawo a ɗaura masa aure, in ma wanda ya mata ne yake son ta ya zo ya fito don Allah ta sattara su tafi. Amma
Alhamdulillah. Hakan shi ya kamata.
Wato abin da ya sanya na nemi a wannan zama da ku ba wani abu ne illa don shi ne in ba ku haƙuri akan abubuwan da suka riƙa faruwa tsakanina da ku, irin zaman da muka riƙa yi da ku a wannan gida na takura. E, takura haƙiƙa za ku ga abin a matsayin takura yake, amma Allah ya sani, Allah ya sani. Ba wai na riƙe muku haka ba ne don ƙiyayya ko ku a'a don kawai in cunkusa muku wata damuwa a zuciyarku. A'a, ƙoƙari nake yi ku zama mutanen kirki waɗanda al'umma za ta riƙa kallon ku tana alfahari da ku. Ni kuma ina jin farin ciki a rayuwata. To, duk abin da ya faru dai ya riga ya faru. Ni dai ina roƙon ku yi haƙuri da wancan zama da aka yi na baya, kuma ina tabbatar muku da cewar ba za a sake shi ba. Wancan ya wuce. Sai magana ta biyu. Shi dai ilimi jagora ne ga ɗan adam. Wannan karatu da na sa ku na kuma dage nake kashe kuɗi a kai cewa sai kun yi shi. Allah sani ba ina so ba ne ku yi karatu don ku zo ku bani wani abu. A'a, ina so ne ku yi karatu don kuma ku zama mutane aƙilai masu hankali waɗanda suka san inda kansu yake masu ciwo. To amma abin da na fahimta da shi shine Karatun ba shine a gaban ku ba. To na fahimci duk inda kuka dosa. To kuma a wannan shekaru naku babu yadda za a yi a ce dole sai an tirsasa muku abin da zuciyarku ba ta so a ce dole sai kun yi shi. An wuce wurin. Saboda haka kowace cikinku na yadda idan akwai wani saurayin da take so suke magana da shi ta tsakani da Allah ta aure, to ku yi masa magana, ku gaya mashi i turo magabatansa mu zauna da su don mu kashe kan zance tsakanina ni da shi. A yi maganar auren ku, kowace a yi mata aure ta huta. Wal, kar ku ji na ce kowace a yi mata aure ku turo mazajen ku, ku yi tunanin a'a sai mutum ta sa sai kun kawo wani miji da yake da wasu kuɗi ko yake da wasu kwalaye na ba shi ba ne abin da ke zuciyata. Saboda kamar yadda na gaya muku, na riga na zubar da wancan, duk na zubar da kayan yaƙi na. Ni dai abin da nake so ya kasance miji ne wanda ya san ciwon kanshi kuma yake da ilimi, yake da sana'ar da zai iya ciyar da ku. Bukatar maji haji sallah, bukatar maji haji sallah. Saboda haka wannan ita ce damar da na ba kowace ɗaya daga cikin ku. Akwai wacce za ta ce wani abu a cikin ku?
Ko ba za ku yi magana ba? Alhaji bukatar maji haji sallah. Ka gansu nan sai dariya suke ta yi. Alhaji, ni fa gaba ɗaya na ga ka canja, lafiya?
Hajiya, Alƙur'an dole in canza.
Me ya faru?
Ke? Allah wa'azi aka yi mu.
Wa'azi? Gurin malamai ka je?
Allah ba wasu malamai a nan falon aka yi mun wa'azin nan da ya sa na karyo.
A cikin falon nan?
Nan falon. Jiya da dare bakin shiga kin banda nan ina kallo. Da na burtso wa'annan yaran a nan talabijin yan fim ɗin nan. Wallahi wani fim da na gani suna nunawa a talabijin ɗin nan hajiya. Ni dai yan fim ɗin nan da a ce akwai wani ɗan fim da ke zuwa gidana. Cazan labarin gidana suka ɗauka da ni suke.
Alhamdulillah, waɗannan 'yan fim kuwa Allah ya masa albarka. Allah ya kare su daga sharrin masu sharri. Abin da na kasa shekara da shekaru ina shawo kanka ka kasa yi wannan lokaci ɗaya an juye ma da kai. A yo gaskiya mana.
Ki fahimtar da bane hajiya, in kin zauna kin mun bayani yadda zan fahimta. Zan fahimta.
Su dai waɗannan dama ana zagin su, su kuma abu ne na kirki suke yi. Kaman wa'azi ne suke yi. Yanzu alhamdulillah tunda Allah ya karkato mana da hankalinka har ka gane gaskiya ne dai na gode Allah. Alhamdulillah rabbil Wallahi shine abun godiya.
Hajiya mu gode Allah.
Ikon Allah.